Kina da wata manufa ba Allah ba, wallahi za ki tashi tutar babu. Saka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Don Allah a saurara. Saka abu na farko, mu jaddada niyyar mu, mu sabunta, mu yi don Allah. Duk aikin da mutum ya ba don Allah ba, wallahi bai da lada, kuma zai da na sani aikin nan. Saka ina kira ga kaina, ina kira gare mu duka, mu jaddada niyyar mu, mu sabunta ta, mu yi don Allah. Ya zan Allah subhanahu wataala muke ni da wanga aiki. Fatan mu mu kasance mun samu ladan ayyuka alkhairi shi wanga kwanaki 10 na farkon Zulhajj. Muna so Allah ya rubanya mana lada, ya rubanya mana lada. Sannan ya ba mu lada ziyarar marasa lafiya, wanda manzon Allah ya ce duk wanda ya ta ziyarar mara lafiya yana hanyar aljanna har ya je ya dawo. Saka muna fata Ubangiji Allah ka fishe mu, Allah ka yarda ka ansan muna, Allah ka yarda ka ansan muna. Saka ƴan uwa musulmi, don Allah mu nuna natsuwa, mu nuna cewa mu musulmi ne, mu nuna cewa mu zaman ki mace kina da bambanci da namiji, sannan zaman ki musulma kina da bambanci da wanda ba musulma ba. Saboda akwai haka, akwai buƙatar cewa wato mu natsu, mu yi abubuwa cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, sannan mu sa amana cikin wannan aiki. Da yawa waɗanda suka aiko sadakokin su, wasu su ba su wurin ga yanzu mu wakilan su ne, an gane ko? Wasu sun aiko kuɗin su, basu sun aiko kuɗaɗen su, wasu aiko tuwahin su, wasu sun aiko abubuwa da yawa, amma ba su wurin ga. Saka mu wakilai ne gare su. Saka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye amana da suka ba mu. Duk abin da ba a baki ba aka ce ki ci, kar ki ci. Duk abin da ba naki ba, kar ki yadda ki ɗauke shi ki ci. Duk abin da aka kawo aka ce na marasa lafiya ne, ki ban ma marasa lafiya. Kar ki yadda ki ɗauka in baki cikin wanda ba cikin wanda aka zo ziyara ba ne. Kamar yadda mai gabatarwa ta gaya mana, akwai abin da za a je saboda sai mu ci su gani cewa abin da muka ba su na ƙwarai ne. Saboda haka za a kai ga inda za a baki ki ci, in an baki ka ci shi an naki. Amma duk abin da ba naki ba, ki ji tsoron Allah, kar ki ɗauka. Ko karan tsintsiya kin gani ga ƙasa, kin ka ɗauka wanda ba naki, wallahi kin ɗauka ma kanki bala'i. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mai sata bai yin sata sai yana sata sai an ce mai, ya ce imani kamar riga ce. Saka ba sadda mutum zai yi sata ko ya yi zina sai an cire mai rigar imani. Saka duk abin duniya wanda zai zama miki tutu, zai zama kashi, ki je kuma sai ki zube, wallahi kake da ke hasarar alheri, alheri mai yawa cikin ga kwanaki masu albarka. Da Allah saurara. Saka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Mu nuna cewa musulmi muke, kuma lada muka zo biɗa ga Allah. Wallahi kai ma Allah, Allah na yi mai. Ƴan uwa musulmi, mu sani in muka yi don Allah, mun ka bari don Allah, wallahi Allah zai muna. Zai ba mu mahita ga dukkan inda muke gani, duk inda muke da matsala, wallahi zai ba mu mafita inda ba mu zato. Saka mu yi don Allah, mu bari don Allah, mu nemi sakamako wurin Allah subhanahu wataala. Saka ina kira ga ƴan uwa, kamar na ce, mu jaddada niyya, mu yi don Allah, sannan mu kiyaye amana da Allah ya aza mana, mu yi gaskiya, mu yi amana, kuma mu nuna natsuwa, mu nuna cewa mu musulmi ne. Saka muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala sa mu dace da dukkanin alkhairan da ke cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhajj. Bayin Allah suka aiko sadakokinsu daban-daban, wasu suna da nisa, suka tura abubuwansu. Allah muna roƙonka, muna bara gare ka, Allah ka yarda ka amsa musu. Allah muna bara gare ka, dalilin wanga aiki da mun ka hito yau, Allah ka sa zamanto dalilin yayewar dukkan matsalolin mu na ɗaiɗaikun mu na gaba ɗayan mu. Ya Allah ka yaye mana dukkan matsalolin mu na ɗaiɗaikun mu na gaba ɗayan mu. Ya Allah ka yaye mana dukkan matsalolin ƙasar mu. Ya Allah ka yaye mana dukkan matsalolin ƙasar al'umma musulmi gabaki ɗaya. Ya Allah, duk wata damuwa, duk wani kunci, duk wani baƙin ciki, duk wani tashin hankali, duk wasu fitinu su game da wannan ƙasa, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana. Allah ka ansa mana wanga aiki, ka sa shi a mizanin kyawun ayyukan mu. Allah ka yarda ka amsa. Allah ka yarda ka amsa. Allah ka yarda ka amsa. Allah ka sa a mizanin kyawun ayyukan mu. Saka insha Allah in patient ɗin sun hito, za a fara yanzu abubuwan da za a gabatar. Sai tsoron Allah, mu sa ikhlasi, mu yi don Allah, mu nemi yardar Allah, mu nema ina su Are we through?
Lahiya uwar jiki.
Babu mai fushi da ke.
Lahiya uwar jiki.
Babu mai fushi da ke.
Lahiya uwar jiki.
Babu mai fushi da ke.
Ka gane ni, kun gane ni ko? Kai ma ka gane ni ko? Ɗakin tiyata ko? Yawwa, to Ubangiji Allah ya ba ku lafiya. Nan 'Yan uwanku ne. Ai musulmi dan uwan musulmi ne ko? Duk mai kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To irin laluran da Allah ya aza muku da kuma kuka dangana gare shi, kuka jinkita al'amarin ku gare shi, har kuka zo neman magani. Don sai wanda ya yarda da abin da Allah ya yi ya ka biya neman magani. To shine ƙungiyar mata musulmai, kun ga su nan duk 'yan uwanku na. Jama'a, assalamu alaikum. Ku daga musu hannu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To duk 'yan uwanmu ne nan, mun taho mu kawo muku ziyara. Ƙungiyar mata musulmai, 'yan uwa mata musulmai. Shine muka taho mu kawo muku ziyara. Da kuka ga mu ba kun ji daɗi ba? Mu ma mun ji daɗi. Da Ubangiji Allah ya ba ku lafiya, lafiya mai amfani da albarka. Kuma Allah ya ba ku hankurin jinya. Don jinya sai an yi hankuri. Allah ya ba ku hankurin jinya. Allah ya ba ku lafiya mai amfani da albarka. To yanzu zan kira 'yan ɗaya zo su buɗe mana taro da addu'a.
Allah, muna roƙonka aljanna maɗaukakiya. Allah, ka sa mu cikin wanda za ka sa aljanna ba tare da hisabi ba, ya Allah. Don kana karimin sarki, don kana arhamar rahim. Ya Allah, Ubangiji Allah, muna gode maka. Kace ka gode maka yana ƙara. Alhamdulillah, mun yi hamdala. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah ala alhaqi. Alhamdulillah min kalmati. Alhamdulillah zinat arshi. Alhamdulillah ridana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya ba mu ladan wanga ziyara. Su kuma Allah ya ba su lafiya mai amfani da albarka. Allah ya sa ku koma gidajen ku lafiya. Allah ya sa a yi faran jinya. Allah ya maishe ku lafiya. Yanzu zan kira Runjin Sambo Zone a ya ba da nasiha.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa mu dace da wannan alheri da albarka wanda da ke cikin wannan kwanaki. Sannan ka bai da su muhara da wanda suka zo ziyara, su da su ƙungiyar 'yan uwa mata musulmi, wato MSO. Mun zo ne, shi dai dama daga cikin haƙƙin musulmi akan haƙƙin musulmi shine idan bai da lahiya, wajibi ne ɗan uwan shi musulmi ya ziyarce shi. Haƙƙi ne akan kowane musulmi. In musulmi ɗan uwan shi bai da lahiya kuma ya ji labarin rashin lahiyan nan, ya samu sato ya je ya gaishe shi. Saboda haka mun ka samu ga dama mu san cewa zuwan ga da muka yi haƙƙi ne na musulmi akan mu, mu zo mu gaishe su tun da ba su da lahiya. An ka ce wata, an ka je lahira ma Allah ma zai ce ma mutum wai ya ran nan ya zo wuri kaza, ya je ya rashin lahiya bai ziyarce shi ba. Sai mutum ya ce, "Allah, ya kai za ka yi rashin lahiya?" Sai ce, "To ai da wane ya yi rashin lahiya ba je ka gaisai ba, da ka je can da ka cin min," in ji Allah. Saboda haka ziyarar mara lahiya abu ne mai lada, kuma haƙƙin musulmi ne akan musulmi. Kuma manzo su ma tabbatar mana a hadisi cewa duk wanda ya ta ziyarar rashin mara lafiya to yana kan hanyar aljanna har ya je ya dawo. Ko kenan aiki ne na alkhairi. Ko ku da kuke kwance baku da lahiya, in ku tashi, ku tashi ku gagga da sauran wanda suke nan, ya jiki, ya jiki, duk wannan lada ake samu. Kuma ya zama mai dalilin mai kankarar zunubai ga wanda shi kuma bai da lahiya din. Saboda haka mu da muka zo ziyara, muna fatan mu jaddada niyyar mu, sabunta, mu yi don Allah, mu yi don neman yarda Allah, don neman kusanci zuwa ga Allah, don neman lada a cikin wa'annan kwanaki 10 na farkon Zulhajj. Muna fatan Allah ya ansa muna. Ku kuma wanda Allah ya jarabta da rashin lafiya, ku sani Allah subhanahu wa ta'ala da ya aza muku wannan cuta ba don wai bai son ku ba ne. Rayuwar duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ga mana, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk wanda a cikin duniya akwai jarabawa da Allah ya aza mai. Duk wanda ke gani duniya yanzu, kuna ganin mu, kuna ganin wasu fes fes, kowa ga su nan. To baki san matsalar, kila matsalar da wata take ciki, ke in kin jiya sai ki ce ke baki ma da matsala. Ke da a asibiti kwance, za ga ke baki ma da matsala fiye da wanda ke gani tsaye tsaye, ta yi tsaye, ta yi fes fes da jiki. Saboda gidan duniya gidan jarabawa ne. Mu san da wannan, rayuwar duniya rayuwa ce ta jarabawa. Shi sa Allah ya ce ya halicci mutuwa da rayuwa don ɗaya muna jarabawa. Cikin mu wane zai kasance mafi kyawun aiki? Menene kyawun aiki? Aiki mai kyau shine wanda an kai don Allah, don neman yarda Allah, don neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa aka tambaye ni, an ce, "Ma huwal ihsan?" Menene ihsani? Ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, in ko ba ganin shi ka san kai shi yana ganin ka. So abin da an muhimmi mu san cewa duk rayuwar mu ta duniya, rayuwar mu ta duniya jarabawa ce. Jarabawa ce, rayuwar ta duniya jarabawa ce, saboda duk wanda a duniya zai gamu da jarabawa. Sannan akwai hadisin da manzo sun yake cewa babu abin da zai shafi mumini na ciwo ko na wahala ko na bakin ciki ko na damuwa ko na bacin rai ko wani kunci, kai ko da kaya kaya ta soki mumini, to face wannan abu ya zama to kafara ga zunubansa.
Kun ga kenan shi mumini bai da hasara. Saka ku larurar da ku samu kanku ta rashin lafiya kafara ce kuma kankarar zunubi ne. Duk wani hidima, duk wani al'amari da Allah ya aza ma bawa, in yayi hankuri ya bar ma Allah, to Allah subhanahu wataala zai bashi ladan wannan aiki kuma zai bashi sakamako mai kyawu. Saka muna kira gare ku da cewa ku yi hankuri, ku yarda da hukunci da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya aza akan ku, ku nemi sauƙi gare shi. Ku sani cewa Allah yana tare da duk wanda ya aza mata lalura, to zai bashi mahita idan ya hankuri ya dangana. Allah dama abin da yake so ya ga yaya za mu yi. Duniya dama ya kawo mu ne duk ya ga za mu yi. To in muka yi hankuri muka bi Allah, abin da Allah ke so, kada mu yadda samu ko rashi, ɗaukaka ko ƙasƙanci, lafiya ko ciwo, farin ciki ko baƙin ciki, ko rayuwa ko dai mai muka samu kanmu, kada mu zan cewa ya raba mu da Allah. Kada ya zo ga rashin lahiya a ce kila wance da ai wani na yi miki, ko wance ta yi miki, ko wance da kake kawo wannan lahiya da ciwo duk na Allah na. Abin da Allah azami kuma baki da hasara komi ciki, duk wani abin da shi na damuwa Allah zai baki lada. Saka mu yi hankuri da larurar da Allah ya aza muna, mu roki sauƙi ga Allah, kuma mu ci gaba da yi ma Allah da'a da yi mishi biyayya, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mafita ga dukkan al'amura. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba ku lafiya, Allah ya ba ku lafiya, Allah ya ba ku lafiya, Allah ya maishe ku cikin gidajen ku salimina aminin. Kuma muna fata muna tawassuli da wanga aiki da muka yi gabaki ɗayan mu, Allah ya sa zama dalilin kuranyewa dukkan matsalolin mu na ɗaiɗaiku mu na gaba ɗayan mu. Aqulu qawli hadha, astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Malama, kun ji nasihan da malama ta yi? To, ni ko nasihan da zan yi muku a zamana na ma'aikaciyar noma. Kun san akwai ƙa'idodin da muke baku ko? In kun lura, ga yara can da ice a baki, ɗan kamera ku ɗan duba.
Nuna masu ice ga baki.
A nuna masu ice ga baki.
Malam, duba ni ga
A nununa, malam nuna. Masu ice ga baki, kun san ƙa'idodin da muke baku ko? Akwai wanda aka yi ma aiki so biyu gurin nan, akwai wanda aka yi ma aiki so uku. Kun san na san ku ko? Me yasa, me ya kawo haka? Don rashin bin ƙa'ida. In aka yi muku aiki haka, don dama ku naku ƙashin sama da ƙashin ƙasa na baki ya game. To shine aka yanke aka gyara yanda kuka iya buɗe baki. Akwai wanda ya shekara kusan 5 bata buɗe baki ba. Akwai wanda suka shekara 5 ko 6 da ba su iya buɗe baki ba. Dun ƙashin sama da ƙashin ƙasa duk ya game, sai da aka yanke. To ana faɗa muku ku bi ƙa'ida. Menene ƙa'ida? Wanga icce ku rinka sawa a baki. Don kuna sawa a baki shine zai hana haƙorin nan, ƙashin nan su kama su sake gamewa. To da yawa ba ku bin ƙa'ida. Kun dai ji malama ta yi nasiha ko? Ta ce jarabawa daga wurin wa yake? Daga gurin. Kun ga yadda kuka ga yariyar ga? Kun ga yadda kuka ga yariyar ga? Har ta samu lahiya sai an kashe mata miliyan 1 ita ɗaya. Da kayan aikin da za a rinka bata, da abincin da za a rinka bata nan cikin asibiti, sai an kashi miliyan 1. Wayan ga da ka taimako, da yawansu babu musulmai cikinsu. Da yawansu babu musulmai cikinsu. Musulman cikinsu su ne ma'aikatan ga na nan da ire-irenmu da muke ciki. Amma yawancinsu da ke zuwa daga ƙasan waje sun yi shekara 20 suna zuwa ana aikin ga, babu musulmai cikinsu. Wani lokaci muna aikin tiyata sai wani ya ce mini, "Wai Ladi, you are fasting, kina azumi, kina zuwa aikin hajji, to gobe kiyama aka ce babu Allah, wa iyazu billahi." Sai na ce, "Alhamdulillah, gobe kiyama in na je in babu Allah, da yake ni na imani ga Allah, na yi imani da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Na ce in babu Allah, na yi sallah, na yi hajji, ban cuci kowa ba, na yi abin da ya kamata, hankali na kwance don ban cutar da kowa ba. Kuma baki shan giya? Na ce ban shan giya don addinin mu ya hana. Kuma baki da maza biyu? Na ce ban da miji biyu, miji guda garan. Saboda haka gobe kiyama in na ga babu Allah, na yi abin da na yi ya kamata. Kuma ni na yi imani akwai Allah, don shi ya halicce ni, shi ya raine ni. A'a, can raina ya ɓaci, na ce kai wanga mutum, sai Allah Ubangiji ya bani basira. Sai na ce mishi, "Dr. Paul, gobe kiyama in ka tai gobe ka isko Allah." Sai idanun shi gaba ɗaya ya canza. Ya ce, "And I will be in trouble." Ya ce, "Ina ko cikin babban matsala." Shi da kanshi ya ce, "Ina ko cikin matsala." To mutumin nan har muka ƙare aikin wannan lokaci, wallahi hankalin shi ba ya garai.
Da ya gane ni sai ce, "Ladi, I will be in trouble." Sai na ce, "To ka musulunta." Sai ce, "I." Na ce, "Amma mu ba a matsi ga musulunci. Don musulunci kashi biyu ne. Akwai na zuciya, daga kai sai Allah shi ya san ibadan da ka kai. Sannan akwai na zahiri, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi aikin hajji. In ka yi wanga na waje ba ka yi na ciki ba, ba ka yi musulunci ba." Sai ce, "Ai ina son musulunci, amma azumin nan yanda zan yi, ban sha ruwa ba tun safe har dare." Na ce, "Ai in kai imani." To lokacin babu handset ɗin ga, fax ne, kuma ba kowa ke da fax ba. Inda irin yanzu ne sai in ta tunatar da shi yaya me ake ciki. Bai sake dawowa ba. Amma na imani har ga Allah ya ce lalle in ya tai sai ya musulunta. Lalle in ya tai sai ya musulunta. Akwai kuma ciki wai ina kawo muku labarin masu taimakon ga ba musulmai na ba. Mu namu ga mu aikin da za mu iya yi nan. Akwai wanda ya ce mini kuma akwai wani waƙa ya yi missing waƙan nan tun yau kwana 3 da ya taho bai ji waƙa ba. Na ce, "A'a, wani irin waƙa?" Sai ce wani waƙa ne mai daɗi, wai kusa da wani mutane ne kullum sai an yi waƙa, raina na sa rai kiran sallah. Sai ya ce mini ai ya yi taping, ya yi recording cikin wayan shi. Lokacin su ɗaya da waya sai mu ta kallo, ba mu da waya nan. Sai ya taho. Ina jin Allahu Akbar, ni ma sai na kama Allahu Akbar. Ya ce, "Oh, Ladi, you know how to sing? Wai Allah, Ladi, kin iya su waƙa?" Na ce, "Wanga ba waƙa ba ne, kiran sallah ne." Ya ce, "Na musulman nan? Na Osama bin Laden?" Ya ce, "Terrorist?" Na ce, "Ba terrorist. Ba terrorist." Ya ce, "You are Muslim?" Na ce, "I am Muslim, Osama ma Muslim ne." "To yaya ni nawa musulunci ya?" Na ce, "Ra'ayi. Ra'ayi, amma musulunci sauƙi gare." Shi ma ya yi alkawari in ya koma ƙasarsu sai ya tai inda waƙan nan sai ya musulunta. To Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Abin da ya sa nika faɗi, wa'yanga mutane suna buƙatan taimako. Abin da Allah ya hore mana ba yau ɗaya ba. Muna iya shigowa. Karan kanmu muna shigowa sai mu zo mu taimaka musu. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Wasu iyaye sai su ce ma yara kai ciwo garai, a'a. A bi ka'ida don Allah. Kuna ji na? Kuna ji na? A bi ka'ida, a bi ka'ida. Allah ya ba ku lafiya mai amfani da albarka. Assalamu alaikum.
Wanda aka ba kai ce a bashi.
Su zauna, su zauna, kowa ya zauna inda yake.
Kowa riƙe nashi da hannun mu. Ke ke wannan? Masu ciwo ake ba.
Ga wasu nan.
Baka mai ciwo ce. Amma wannan
Ga wasu nan.
Mai ciwo. Za mu ci musu, za mu ci musu. Na cikin za mu ci musu.
An ba su, an ba uwayensu, ba uwayensu.
Ga wasu nan.
Ku kama iyan naku don mu san cewa
Wanda aka ba, duk abin da aka baka ka riƙa ga hannu mu gani.
Sista, ga wasu guda biyu nan.
Ga wasu patient biyu nan.
Iyayensu suke jinya suna.
Amma za su shiga ciki.
Iyayensu na.
May Allah make you well, right?
Iyayensu na ciki.
We are here to say sorry. We pray to God to He bless you and guide you to the right path. Mashallah. Thank you so much.
Ƴan uwansu na ciki, akwai ƴan uwan da ba su iya fitowa. So, mutum ɗaya ɗaya daga kowane zone. Don ba za a bari mutane da yawa su shiga ba. Sabulu guda.
I mean, the zone.
A ba da wannan. Ba ta wannan.
Sabulu ɗaya za ka kawo.
A'a, me kuka kawo? Kayan yara ne.
Ku ba yara, ku ba manya. Ba na corona na ba.
Saboda sanyi ai musu aiki.
Ai musu aiki ka sa infection.
Salamu alaikum.
Sannu ya jiki? Allah ba ki lafiya. Allah sauka. Allah sauka. Kamar jikin kawo. Sannu. Sannu ya jiki? Allah ba ku lafiya, Allah sauka, Allah yaye, Allah ɗauke wannan, Allah sa zama kafara.
Wallahi mun gode ma Allah.
Ai da ka shigo sai ka ƙara imani wallahi ta da saboda Allah. Allah sauka mana, ka sauka mana. Allah mun gode maka, mun gode maka, mun gode maka. Duk magana ka kana ce maza baka da mi, baka da mi. Da kan ga wannan kan mi za ka ci.
Security, kai ba kai ba ne.
Ana magana.
Kowa ba one bag. An ba su. Amma nan ku shi tika make sure all the, musamman yara. Yara. Bisa ba ta ke. Give her one.
Tana ciki, an ja ta ga can.
Ta ci haramun. Ba ruwan wallahi. Kuma kin ga lalura da kike ciki ko? Wallahi in baki tsaya ga Allah ba, Allah bai yaye miki ita. Saboda ku guji tsoron Allah. Yanzu dai wanga abu ai ba kun san yana zuwa ne? Kun san cewa za mu zo mu kawo muku abinci? Daga ina na? Daga Allah. Allah ne ya kawo muku. To in kuka yi ma Allah, kun ka tsaya ga Allah, wallahi Allah zai buɗe muku falala, zai muku buɗe da ba ku san ina daga ko ina ba. Amma wanda duk ta yi zalunci, Allah bai son zalunci, bai son azzalumi. Duk wanda ya zalunci ya tabbata cikin wahala ila yawmil qiyama. Ya wahala duniya, ya wahala lahira. Kuna ji na? Wallahi ya wahala duniya, ya wahala lahira. Da mu masu ziyara da marasa lahiya, kowa ya nisanci zalunci. Zalunci duhu ne, manzo ce dufai ne ranar alkiyama. Tun duniya Allah bai son mai zalunci. Ko yi zalunci sai ya dawo mai. Sai kun ga yanzu rabo ne daga Allah, Allah ya kawo muku. Wanda duk ta san kwano biyu ta sa wurin nan, ta tashi ta ɗauke guda. Ta ji tsoron Allah. Ta ji tsoron Allah. Ta ji tsoron Allah. In ki san kwano biyu ki sa wurin nan, wallahi tashi ɗauki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna wa Allah godiya mai komin mai kowa wanda ya kaddare mu da ganin waga rana kuma ya kaddare mu da tahowa mu ziyarce ku. Kun san wanga wata ko wane wata na?
Watan Zulhajj.
Kun sani?
Watan layya ko? Watan Zulhijja, watan da aka zuwa aikin hajji. Kwana 10 na farkon su, mi a cikinsa? Alhairai kala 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 kala. Amma wa'inga kwana 10 na Zulhijja, wata kwanaki ne masu tsada, masu amfani, masu tasiri ga rayuwar musulmi. Saboda haka mu kula, ko kana da lahiya ko baka da lahiya, ka lizamce su, ka yi ta addu'a, ka yi ta yawan ayyuka na ibada, na tsoron Allah, wayanda za su kai ka kusanci ga Ubangiji, su kai ka ga son Ubangiji. Saboda haka mu kula. Mu yau ga muna 'yan uwa mata musulmi, kamar yadda mun ka saba kowace shekara, yau ma mun kawo muku ziyara. Mun taho da amincin Allah, kuma mun isko ku cikin amincin Allah. Allah shi sa mu yi lafiya, mu kare lafiya, mu kuma mu koma cikin amincin Ubangiji. Saboda haka ku yi muna addu'a yadda muka yi muku addu'a, kuma ku yi muna addu'a. Kar ku gane mu kamar muna tsatsaye, kamar muna da lafiya. Ba ita a komi ba. Don kuna kwance, ba ita ba wai ku an rena ku ba ne. A'a, jarabawa ce ga Ubangiji. Ko mu da a tsatsaye din, Ubangiji na nan na jarabtar mu da irin namu lalurori. Saboda haka mu taru gaba ɗaya mu yi ma juna addu'a. Allah shi ba ku lahiya, shi ba mu, shi ba dukkanin musulmi. Saboda haka ku yi murna da farin ciki da abin da muka taho muku da shiya. In kuka gode, ko san Ubangiji ya ce, "Wa in shakartum la azidannakum, wala in kafartum inna azabi la shadid." Saboda haka mu gode ma abin da duk mun ka samu, sai Ubangiji shi ƙara mu. Saboda haka ku yi hankuri, kuma kamar yadda 'yan uwa ta ce, kan mutum shi kawo kwano biyu. To ko gayyata ka an kai, ka tahi ga wuri, ka an ci abincin mutum biyu, ka ci haramun. To gwamma ka tsaya ga gudan da an ka baka don shi wuce maka, shi amfane ka ga jikinka. Don Allah ku yi hankuri, ku anshi abin da an rabon ku. Komi kuma ka ansa an rabon ka, wallahi ka gode ma Allah sai shi gimshe ka, shi wadatar da kai. Allah Ubangiji shi sa mu dace.
Sai mun radda ya wuce, sai mu haɗu, sai ya kai ni gidan, in ga gidan, sai in dawo radda kana nan sai a kai ni. Allah ba da
Ina mai rabon ayaba, ga layi nan.
Ki fara daga wurin wani yaro wurin can.
Wurin ko?
Gashi nan.
Akwai su small small rooms can.
Baya. Wa'anda can baya da suna can waje.
Sai sauran muna cikin wanda ba su yi to akwai
Ya san nan muka tsaya last one last time.
A su akwai small room.
Small room.
Kamar da ku gani a wannan shine ziyara asibitoci, gidan marayu da kuma gidan yari wanda ƙungiyar 'yan uwa mata musulmi ta reshen jihar Sokoto ke gabata a kowace shekara. Mun zaɓi mu dinga gabatar da wannan shiri a kowace shekara cikin kwana 10 na farkon Zulhaj saboda fatan samun falala da yarda Allah da ke cikin wannan kwanaki 10 na farkon Zulhaj. Kamar da manzo sallallahu alaihi yake cewa wayannan kwana 10 na Zulhaj, na farkon Zulhaj, su ne mafi alherin kwanaki na rayuwar mu ta duniya. Sannan kuma ya ce a wani hadisi, ya ce babu wani aiki wanda Allah yake mafi soyayya wurin Allah fiye da aikata ayyukan alkhairi a cikin wayannan kwanaki 10 na farkon Zulhaj, sai fa wanda ya je jihadi da dukiyarsa da rayuwarsa bai dawo da ko ɗaya ba. To ganin wannan ne muka cewa ya kamata mu zabura, mu yi himma, mu kama jiki, mu zo mu aikata wayannan ayyuka na alkhairi: ziyara asibitoci, gaida marar lafiya, zuwa gidan marayu, ganin wayanda a cikin kunci domin mu taimaka musu, mu yi musu addu'o'i, mu karfafar da su, mu san cewa duk abin da suke ciki suna da lada wurin Allah subhanahu wataala. Wannan shine makasudi insha Allah.
Wace shawara za ki baiwa su marasa lafiya da kika ziyarta?
To, kamar da muka gabatar musu dama, muka zo sai mu yi musu addu'a, sannan mu yi musu nasiha, mu nuna musu cewa rashin lafiya, ciwo fa bawa ne, kuma shi mutum mumini bai da hasara. Saka babu wata wahala ko ciwo ko damuwa ko bakin ciki da za ta samu mumini, kamar da hadisi ya tabbatar muna, ya ce hatta da kaya in ta soki mumini zai zamanto mai kafara ga zunubin shi. Saka muna kiran su cewa su yi hankuri, su nemi sauƙi ga Allah subhanahu wataala, kuma san cewa wannan rashin lafiya da suke yi jarabawa ce, kuma dama duniya gidan jarabawa ce ga mumini, ga musulmi da mumini. Saboda haka ba wani abin damuwa ba ne, su roƙi sauƙi ga Allah, su bi ka'idoji da likitoci suka ce, kuma su bi su yi ƙoƙari su kula da duk wasu ka'ida da aka sa gare su, sannan su nemi sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Wannan abin zai zama to waraka gare su, kuma za su samu lada, za su samu ɗaukaka wurin Allah subhanahu wataala.
Akalla mutum nawa kuke son ku ga kun baiwa wannan sadaka wannan shekara?
To gaskiya in muka ba mu muna iya cewa a ce mutum 1000, kusan za a ce kusan mutum 1000. Gaskiya mun an shiri saboda yanzu mun ga muna a Maryam Abacha, mun je noma, wasu na can sun je special hospital, wasu na can sun je asibitin cikin gari, asibitin WCWC, wasu kuma za su je teaching hospital, asibitin Gawo, za mu je gidan marayu, za mu je makarantar UK Jarma, za mu je gidan yari. So kaga mutane muke tunani akalla mutane 1000 su amfana da wannan shiri namu na wannan shekara insha Allah. Masha Allah. Muna godiya.